Assalamu alaikum wa rahmatullahi, yan uwa. Sannan mu kuma da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo namu da kuma wannan channel namu mai albarka, wato na Rami TV. Ina roƙonka, idan wannan shine karon farko a zuwan wannan channel namu, da ka daure ka taɓa mana alamar subscribe, ka kuma taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Kamar da kake gani, dan uwa, a yau na zo ma da wani application wanda zai taimake ka ta hanyar da zaka mai da wayar ka ta koma sabuwa katakau, kamar yau ka buɗe ta a cikin kwalinta, ta hanyar amfani da wannan application da kake gani gashi kamar haka, mai suna 4K Wallpapers. Wannan 4K Wallpapers application ne da yake da matuƙar amfani, yake da kuma matuƙar kyawa, wanda idan ka kalle shi kai da kanka application ɗin zai burge ka, kuma zaka ci gaba da burge abokananka da wannan application, ta yadda duk wanda ya anshi wayarka, kai tsaye da karɓar wayarka zai tabbatar da cewa lalle wayarka ta burge shi. Domin ganin yadda wannan application yake, kai tsaye mu shiga da shi kamar haka. Na aje ma link din wannan application a description ko kuma comment na farko, ka je kai downloading din shi ka sauke shi akan wayarka. Kamar da kake gani, mun shigo application namu, amma dai sai dai kuna haƙuri saboda application din yana kawo mana talla. Kamar da kuke gani, ko yanzu ga talla ya kawo mana, sai mu taɓa wannan close din mu rufe wannan tallar kamar yadda kake gani. To dan uwa, kashi kamar yadda kake gani, waɗannan application namu, ko kuma in ce wannan application namu, gashi kamar yadda kake gani ya zo mana da wallpapers waɗanda suke da matuƙar kyau, waɗanda na tabbatar cewa da zaran ka ɗora su akan wayarka, tabbas zaka burge abokananka da waɗannan application ɗin. Kamar yadda kake gani, gashi kamar da kake gani, waɗannan wallpapers, dukkan wallpaper wadda ka ga ta ma ita ce kawai zaka sauke akan wayar ka ci gaba da amfani da ita ba tare da ɓata lokaci. Kamar da kake gani, ga wata wallpaper nan ta yan sama jannati da dai sauran wasu abubuwa da suke da matuƙar amfani a cikin wannan application. Idan kuma wallpaper kake so wadda take motsi, za mu shigo wannan wurin da kake gani, wato live wallpaper. Gashi kamar da kake gani, live wallpaper shine za mu shiga. Bayan mun shiga live wallpaper kamar yadda kake gani, mu dan jira shi kai dan buɗe saboda network. To kamar da kake gani, gashi mun shigo live wallpaper. Bugu da ƙari, wannan application idan yanzu ka shige shi ka ga wallpapers waɗanda suka ƙayatar da kai, an jima za ka shiga za ka ga an kuma sako wasu wallpapers waɗanda sun fi waɗanda ka gani kyawu a baya. Kamar da kake gani, ga wannan wallpaper, na tabbatar da cewa ta burge ka ta ruwa kamar yadda kake ganin ta. Bayan haka ga wasu wallpapers nan, waɗannan duka masu motsi ne. Me yasa na ce ma masu motsi? Misali, yanzu bara mu ɗauki wannan wallpaper mai amfani da ita ga gare ta take. Bara mu yi downloading ɗinta, za ta ci MB 3 ne kawai, ba da yawa ba, kamar yadda kake gani. Bayan ka je wannan application, bayan ka je wannan application, dan uwana, kamar da kake gani, ga wannan wallpaper dai ta horo kamar da kake gani, dan uwa. Yanzu bara ka gani yayi, ka gani ko, dan uwa? Kamar da kake gani, gashi akan iska, ma'ana kamar yana tafiya akan iska ne kamar da kake gani. Dan uwa, na tabbata da cewa yanzu wannan wallpaper tamu ta gama burge ka. Wanda kake gani, duk lokacin da ka shiga ka fita, to sai ka ga wata wallpaper wadda tafi wadda ka gani kyau. Kamar da kake gani yanzu, dan uwa, bara mu shiga wannan wallpaper tamu mu sake downloading ɗinta. Kamar da kake gani, ta ci MB 1 ne da ɗigo 3 kamar da kake gani. Wannan wallpaper yanzu idan muka ce za mu aje ta akan wayar mu, kawai nan za mu taɓa. Idan muna so mu sa ta fuskar wayar mu, nan kawai za mu taɓa. Bayan mun saka ta, bayan mun taɓa ta nan kamar yadda kake gani, idan muna so ta zama na akan wallpaper ɗin mu, ko mu ce akan screen ɗin mu, nan wannan wurin za mu taɓa kamar yadda kake gani. Gashi set wallpaper shine za mu taɓa kamar yadda kake gani, dan uwana. Bayan mun je mun taɓa wannan set wallpaper ɗin, to daga yanzu sai mu je mu taɓa wannan home screen ɗin kamar yadda kake gani. To daga yanzu wallpaper ɗin mu ta riga ta zauna akan screen ɗin mu, za mu iya ci gaba da amfani da ita. Kamar.